Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan YouTube channel mai suna Hausa Topics.
Inda yau muka kawo muku bidiyo akan new Xender da ta fito da kuma wasu sabon features na cikin Xender wanda ba ku san da shi ba. So yanzu za mu je kan Xender ba tare da ɓata lokaci ba, mu nuna muku wannan features ɗin da kuma yadda za ku yi amfani da su da kuma abin da zai haifar bayan kun yi amfani da su na abin burgewa da kuma ƙayata cikin wayanku. So yanzu za mu je direct za mu nemo Xender mu, gashi nan. Idan muka shiga kan Xender mu kamar haka, first abin da za mu fara nuna muku shine yadda za ka yi kame da bidiyo zuwa waƙa. Wani abu ne wanda wani Xender suna tare da shi na update na 2021, amma a 2022 abin ya sha bamban. So yanzu misali idan kana so za ka yi converting audio to video, yanzu misali video ne zan je ni na gan shi a WhatsApp, na zo kan status saver na yi saving din shi haka kamar wannan bidiyon. Yanzu misali kai kana amfani da GB WhatsApp, so baka bukatan ka zo kan status saver, wanda dama tun daga can kan WhatsApp ɗinka za su baka dama kai saving. To already ni ga na riga da na saving a nan wajen. In na saving, zan je kan Xender. Saboda haka ku sani, ba wai bidiyon wahi wanda aka tura maka a cikin Xender ba, ko ta WhatsApp aka tura maka shi, ko ta Bluetooth, ko ma dai a WhatsApp status saver ka je kai saving ɗinsa, to za ka iya zuwa nan kan Xender kuma kai converting ɗinsa. So inda za ka converting shine nan daga cikin angle za ku gashi nan. So idan ka shiga, zai nuna maka a video to MP3. So za ka iya shiga nan wajen inda za ka shiga ka nemo bidiyon ka. Idan kuma kana so ma already za ka samu bidiyon ka ne a ta kan file manager ka, so za ka iya shiga ta nan wajen. So ta ko ina dai ka shiga, abu mai muhimmanci shine inda za ka je kai converting ɗin. So yanzu bari mu shiga direct wajen wannan alamar da suka nuna mana video to audio ɗin nan. In muka shiga, ga bidiyon nan da ne saving a daidai nan wajen. So zan shiga, idan na shiga, gashi nan za ku ga har ya fara converting. So yanzu za ku ga zai nuna min shi ya riga da ya converting. So kun ga gashi nan. Kuma gashi nan, abin burgewa ma shine wannan a sabon features din baya tara kilobyte da yawa ko megabyte da yawa. Ko ya nauyin bidiyon ka yake, idan har kai converting ɗinsa, za ku ga ya koma kilobyte ne, wanda shi kuma wancan Xender za ku ga nashi yana dan converting ɗin shi da nauyi ne. So idan har ka riga da kai update na Xender ka, za ka ga yana maka saving abu a kilobyte ba tare da nauyi ba. So wannan tare kenan da yanda za ka converting video zuwa audio. So za mu je features na gaba, shine yanda za ka yi sharing. So bayan ka yi converting, yanzu misali a ce kana so za ka yi sharing ma wani ne a ta WhatsApp ko kuma dai haka ta wani gudu misali. So in ta WhatsApp ne ma, very simple, ga shortcut ta WhatsApp za ku ga shi na a gefen nan wajen. So in kana so za ka ma mutum sharing ta WhatsApp, kawai za ka danna kan WhatsApp ɗin nan ne zai sharing. Yanzu misali wannan bidiyo a ce shine converting, so zan iya shiga kawai direct wajen kan alamar WhatsApp ɗin nan, dan danna haka zai nuna min da cire WhatsApp ɗina. Na cirewa haka, zai nuna mutumin da zan sa. Ina sa kawai, idan na shiga haka na tura masa, kawai zai tafi. So misali ma in mutum bidiyon ya gani ce yana son audience sa, so kawai direct zai kama hanya ta fana wajen. So idan kuma ma misali kawai kai ne kake so zaka sa a ringtone, sai sa kai converting din shi, zaka iya zuwa kan music ɗinka. Yanzu misali ga music nan na ana wajen, idan na shiga zan je zan yi searching, ko kuma in ce zan yi refresh. Kai ma a wayanka dole sai ka yi refresh. Ni nawa gashi nan, idan na yi scanning, sai ya yi scanning din waƙoƙi sabi da suka zo kan wayana. So idan ya scanning, shi wancan waƙan da na converting shi ma zai hutu. To yanzu gashi nan yana scanning, bari ya gama sai in je sai nuna muku. So gashi na ya riga da ya gama scanning, waƙoƙi da suke kan wayana guda 59 ne. So idan na tafi nan go to list ne, idan na je ni daga ƙasa nan za ku ga gashi nan ma folder su to mp3. So wannan folder shine inda yake shiga ta Xender idan ka riga da kai converting. Nan shine branch ɗinsu inda za su zo su taru maka akan audio player. So kai ma kowane kalan audio kake amfani da shi, idan har ka shiga za su nuna maka inda folder ne to mp3 za su nuna maka. So ni da idan na shiga za ku ga gashi nan, wannan na kasan da kuke gani, wannan mai wannan da yake a Xender ne saving WhatsApp status sai ba sai sa za ku ga fa suna. Kuma kun riga da kun sani, idan har ka shiga ko ta bidiyo ne ma ko ta MX player ne kuma ta wani kalan player ne, ba sa nuna maka suna idan dai har a status kai saving. So gashi nan za ku ga ba suna. So amma idan ina so zan sa a ringtone, zan yi amfani da shi a ko ta yaya. Gashi nan daga farko ma za ku ga set as ringtone. So ina dannawa, na riga da na sa shi a ringtone. So wannan shine hanyar da zaka mafi sauƙi kai converting audio kuma ka sa shi a ringtone ta hanyar amfani da Xender ka mai feature na 2022. So idan muka koma Xender mu, abu na gaba da zamu nuna muku shine history. A history kuma shine misali wasu a za ka yi tunanin wa tura wannan abun ta wayanka, ko kuma da wani waya ne kai converting a connecting daga ƙarshe. Shine idan har kana so ka gane, to za ka iya shiga nan wajen inda ga send, receive, people and gigabyte ɗin nan. Abubuwan da gaba ɗaya aka tura a Xender na guda 154 ne. Abubuwan da kuma suka shigo daga Xender wani zuwa wayana, wato misali wanda ni tura min aka kenan, ba wanda na tura ba, wanda na tura guda 154, wanda kuma aka tura min guda 233. So idan na shiga zai nuna min duk wayoyin da na connecting tun daga lokacin da na buɗe Xender, tun daga lokacin da na buɗe Xender har zuwa yanzu. In dai ban goge shi ba Xender ne, zai nuna min ga wayoyin da na connecting har zuwa wayoyin da ne ƙarshe. So mutanen da na connecting da su mutum 29 ne. Iya abubuwan da suka shiga suka fito kuma giga 47 ne. So idan na shiga dai wannan wajen bayanan din, idan na taba shi haka ma haka, zai nuna min ga wayoyin nan. So wannan ita ce wayan da na fara connecting da ita, wannan Samsung G950F ɗin nan.
Ita ce Xender da na fara connecting da wayanta, he Tecno, he Infinix. To waya na ƙarshe kuma ita ce wannan Samsung G960F ɗin nan, wannan 50F, wannan kuma 60F, ita ce wacce ne connecting na ƙarshe. Sannan kuma Samsung M11 F5. So ta nan za ka gane da wani waya ma kai connecting da ƙarshe. In ma misali ka tura ma wani abu ne kana so za ka duba daga nan wajen, bayan history can wajen da za ka duba inda ka tura abubuwa, wayan da kai connecting da shi, ta nan ne kawai za ta iya nuna maka wannan Xender na new update. So ta nan za ka iya gane cewa ga wani ɗin da kai, ga transfer da kai, da adadin transfer na gigabyte da kai, da ma kuma in kana son misali space za ka goge, ta nan wajen za ka gane. Sannan kuma wasu ba su san cewa ana iya yin chat ta Xender ba. So can wajen sabon feature shine kuke gani can, idan ka taba shi za ka yi connecting. Yanzu gashi nan no message, misali inda an turo maka wani sako ta Xender. So na san ko WhatsApp ɗinku a ba in ba update ba zai nuna muku irin wannan ba kwata-kwata. To amma da ke wannan update ne, so in ba nuna ma irin wannan, sai ka je ka update na Xender ka. Idan ka update na Xender ka, in ma kuma wayanka yakan yi maka auto update ne haka, to za ka iya gani wannan features ɗin a cikin nan wajen. In kuma ma bai nuna maka ba, ka iya zuwa kai updating, zai nuna maka nan wajen inda zaka je ka tura sako. Sannan wannan kuma dama all update ne, tsohon update ne, inda zaka je ka canza profile ɗinka da suna. Dama wannan all update ne, an riga da an san da shi. So wannan dangane kenan da Xender new feature.
So idan ka san kana tare da mu a wannan channel ɗin, ka mana subscribe na wannan channel, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Duk wani sabon update da muka samu akan wasu applications, za ka same shi akan lokacin application ɗinka. Kuma kana tare da mu a wannan channel ɗin dama, so ka mana like na wannan bidiyon, sannan ka share. Mun gode.